Ɗanki ba zai wuce wata 6 a duniya.
Wata 6 kurin ya rage.
Hajiya, wata 6 fa ba kwana ɗaya bane.
Ya aure ni, bayan wata 6 ya sake ni, kai ka aure ni, sai ka ce mu ba musulmai ba.
Ya Awal zai mutu nan da wata 6.
Ransa a hannun yake?
A'a, likitoci ne suka tabbatar da haka.
Kai da bakinka kake cewa ka sallama wa wani ne.
Zainab!
A brother, they say, is a gift to the heart and a friend to the spirit. One is cool, calm, and collected. The other one is the jovial, extrovert, and playful type. Maishadda Global Resources Limited.
Zaki ce kowace cin aura.
Zainabu Abu.
Ba zan so ganka cikin wannan matsakaicin halin da kake faɗa.
Zainab.
Can ka je kai rayuwa, ka bar mu mu yi rayuwar mu.
To ni dai dan Allah ki haƙuri.
Kin ɗauko hanyar da zaki rasa ni gabaki ɗaya.
So kake in taka dokar Ubangiji? To ni soyayya ta ba makauniya bace da za ta kai ni ga halaka.
Zainabu Abu.
Ni Zainabu Abu nake so, cikar burina, bayan ke bani da kowa cikin kalbina.
Kyauta wacce za na fi so, a ce mini kaka, tafiya garin da ni na fi so, aure ɗakin ka, zance in zamin ne so, amin maganar ka, bacin rai abin da ba na so, in ji an kushe ka. A gona ka wuce kowa, kai baka da tamka, na zama kamata kai ka mace babban burina.
They have always believed in a cordial relationship between themselves. But there was a twist when they had to share a common factor. What is it? Find out in Zainabu Abu.
Ba na son rabuwa da shi, ba shi da wani buri illa ya ganni a cikin farin ciki, Umma.
Kar fa ta gama ta kaba ta juya min baya.
So kake ya mutu ka auri matarsa?
Wannan wani abu ne wanda babu makawa sai ya faru.
Babu wani mahalukin da ya isa ya san ranar mutuwar wani.
Ina so ki kashe aurenki.
To tabbas ba zan aure ka ba.
Mugu.
A movie produced by the king of Kannywood box office, Abubakar Bashir Maishadda, written by Yakubu M. Kumo, and directed by Ali Nuhu.
Habib, lafiya ko yaya?
Ina son tabbatar maka da cewa yadda ka sadaukan min da budurwa kana aura, ni kuma zan iya sadaukan maka da raina.
Inna lillahi.
Gashi. Ga bindigan nan. Ka cika burinka.
Zainabu Abu, find out as it comes to a cinema near you this Eid.